Mu makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya duk rintsi ka gan mu jar hula na akan mu komai rintsi.
Kan mu komai rintsi.
Mu makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa.
Duk wata waƙa tawa da zaka kawo wadda zaka ce wannan waƙa ta maka daɗi, mafi akasari waƙoƙin da na ma Kwankwaso ne. To ni abin da ma nake tunani ne a cikin zuciyata yanzu haka, ji nake kamar ban taɓa mai waƙa ba, saboda kawai abubuwan da ni na ƙudurta a cikin zuciyata, saboda na fahimci akwai tafiya insha Allahu zuwa gaba, ga wannan takara ta shugaban ƙasa, sannan kuma ga kuma wannan gwamnati da Allah ya bayar yanzu a jihar Kano. A taƙaice dai sunana Aminu Lawan Dumbulin, kuma ni mawaƙi ne, zan iya cewa musamman mawaƙin siyasa. Kuma ni mutumin jihar Kano ne, wani gari da ake cewa Tsanyawa Local Government, a ƙauyen Dumbulin, ƙauyen garin Dumbulin zan ce.
Ya ka soma waƙa?
To, gaskiya ka san mawaƙa kamar zan iya ce ma sun kasu kashi biyu ne. Akwai mutanen da suke tasowa suna da sha'awar abin, sai su je su koya. Ka fahimce ni? Akwai kuma mutanen da su kawai za su taso ne da baiwar abin, so sai su fara yi. So gaskiya normally ni kamar na ji ina da baiwar abin, sai kuma na ga cewa eh, abin kuma yana burge ni. So sai na shiga kawai sai na fara.
Wace waƙa ce ta soma fito da kai?
To, idan zan yi magana akan waƙar da ta soma fito da ni, normally na zauna a Sokoto. So waƙoƙina na can waɗanda suka fitar da ni daban, kuma waɗanda suka fitar da ni a nan daban.
A Kano wacce ce ta fito da kai?
Eh to, ina ganin waƙar da na fara yi a Kano ita ce waƙar da na fara yi wa jagora, ina ga ta Tashi Bacci Kasa. Sai kuma Mahadi Zai Bayyana Ɗan Musa, ko kuma in ce ma Mu Makafi Ne Ba Mu Ganin Kowa, tunda mutane kamar normally ita suka fi sani.
Na. Ya za ka iya gwada mana ɗaya daga cikin waɗannan waƙoƙi?
Waƙar da ta fito da ni ka ce ko waƙar da na fi so?
Wacce ka fi so?
Ni na fi son waƙar Ga Zaki Mace Abokan Gaba Ɗan Musa.
Ita ce Mahadi kenan.
A Mahadi daban, tashi, Mu Makafi Ne daban, waƙar Ga Zaki Mace Abokan Gaba Ɗan Musa daban.
Ya waƙar take?
Kai ga zaki mace abokan gaba Ɗan Musa. Ku gaya musu ga zaki mace abokan gaba ya dawo. Kai da ta yi daga daga na ƙurya kan sha kashi, gurin tumu kuwa nan za a fidda mai wagero. Ko ba su cin ɗan gurji yana da daɗin suna. Kai ja mu je mu ɗan Musa mai dubun masoya da yawa. Kwankwasiya baba kan damo sai laya, mahauta sun kasa cin ƙayan munjiriya. So, is it okay?
Yayi. Akwai waƙarka da kusan ta zama kamar wata tambari ce ma ta Kwankwasiyya, ita wannan da kake cewa Mu Makafi Ne. Me ya faru kai wannan waƙa ne?
So a gaskiya a lokacin mun faɗi zaɓe. So bayan mun faɗi zaɓe, ana ta kasan sha'ani idan kamar ka faɗi zaɓe haka, abokan hamayya za su dinga zuwa da abubuwa daban-daban, wasu na cin mutunci musamman ga shi jagoran tafiyar, shi mai gida oga kenan. So a lokacin kawai sai na zauna tunani, na ga cewa waɗannan mutanen ya kamata a yi musu wata magana wadda za ta ba su amsa akan duk abubuwan da suke faɗi na ƙalubalantar shi jagora. Sai na zauna ne tunani, sai na ga to ai abin da ya kamata a yi waƙa based on su san abin da ke cikin zuciyarmu. So sai na ƙirƙiri wannan waƙa, Mu Makafi Ne Ba Mu Ganin Kowa, ba mu san kowa banda ɗan Musa. Duk wuya duk rintsi ka gan mu jar hula na akan mu komai rintsi.
Wane baiti ne ya fi burge ka a wannan waƙa?
Gurin da ya fi burge ni a waƙa ba baiti ba ne. Gurin da aka kira da ake cewa kwartan uwa mai wuyar kamawa, yaro ka kama, ka tona asirin uwarka, in ka bari ka ci amanar babanka. So shi ya fi burge ni.
Akwai wasu kalamai da kai a waƙarka ta Mahadi da wasu ke ganin kamar wai ka wasa wuƙa ne, kalaman kamar sun yi tsauri a yare irin na zamantakewa.
To, normally mu mawaƙa idan za mu yi waƙa mukan kalli wane kalan mutum ne muke wa waƙa. Sannan kuma Yadda mutumin da za ka yi waƙa yake a waƙar siyasa ko kuma a waƙar sarauta, ka gane? So shi ne yadda za ka tsara waƙarka. Idan ka tsaya ka dubi wanda aka yi waƙar, za ka ga ai kamar yadda yake ne aka yi waƙar da duk abubuwan da ake faɗi a ciki. Kuma a situation ɗin da ake ciki a daidai wannan lokacin, ka sani ana ta tsokanan mu, ana ta takaran mu, ana cin mutunci, ana me, ana me. So kuma a lokacin wasu sun zo suna magana kan cewa za a yi sulhu, za a yi me, za a yi me da sauransu. So shi sa na ƙarfafa maganganu saboda su tabbatar da cewa fa ba magana sulhu ake yi ba a daidai wannan lokacin.
Tsakanin ita Makafi da Mahadi, wacce za ka rera mana?
To, bari in yi Makafi. Baba Rabi'u Kwankwaso bakaki babba gayya, icen kasuwa baka tsamurewa dan yaya. Ruwa ka ci bado da kainuwa saurawa ma, da ƙaimi ɗan bara da kambun munjiliya. Kyalkeci in ka sauka sai an wata yaya. Ga agarasa yaki ya shigo sun koma kamar ruwa.
Wataƙila a ce baka yi amshin ba.
Mu makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duya din rintsi ka gan mu jar hula na akan mu komai rintsi.
Ba komai ɗauri, komai duka ko matsuwa, komai tsananin wuya da zafi ko damuwa, komai zafin gashi na rana ko ƙunuwa.
To wai ka ce ku makafi ne duk wuya, amma an ga kuma a kakar zaɓen wannan shekara ka shiga jam'iyyar APC ka yi ratse.
Eh.
Menene ya faru?
Wannan wani abu ne na siyasa. Mutum idan yana siyasa dama a times sai ka gan shi a can, ka gan shi a can. Mafi akasari su ma 'yan siyasa za ka ga ai haka siyasa take zo musu. So tari za ka zo kana zaune a guri, to amma kuma wasu dalilai sai su sa ka bar gurin. Amma kuma za ka iya ganin ai ƙila tun da na tafi bana tunanin akwai wasu waƙoƙi waɗanda suka fito ko na cin mutunci keke da keke da sauransu. Saboda me yasa? Saboda ni na yi zama na amana da mutunci da jagora. So kuma ni bana jin cewa zan iya fitowa in zo in kawo wasu abubuwa inda za su iya kawo mashi ƙalubale a cikin siyasarsa.
Ya kaga gidan da ka je?
Eh, normally kowa da ka gani a siyasa akwai kalar gidansa kuma akwai yadda tsare-tsaren jama'arsa suke. Shine gaskiyar magana.
Yanzu me ya faru ka yi komi?
Kamar yadda na gaya maka, ita siyasa tana tafiya ne bisa yadda yanayi ya zo. Musamman gare mu mu mawaƙa. Ka fahimce ni? Ita rayuwa ya fi kyau mutum ya mu'amalanci inda aka fi son sa aka fi ƙaunarsa. Ka fuskance ni?
Akwai abubuwan da aka yi ta yaɗawa. Wasu ce an baka kaza ne, can ba a baka ba, ka ce na ce dai tun daga ka wataƙila ka fidda masoyanka daga shakku.
To, normally gaskiya ni mawaƙi ne wanda duk yadda nake da ɗan siyasa idan babu soyayya tsakanina da shi, so ko na yi masa waƙa za ka ji waƙar tana da rauni. Ka fahimce ni? Idan har ka san Hausawa sun yi wata Hausa da suka ce wai tsohon tuwo bai gagarar mai shi ko? Idan har zai kasance a inda kake da kuma inda ka saba ɗin ana da buƙata da kai, to gara ko ka zauna a nan ko kuma ka koma can. Ka fahimce ni? Idan ya kasance misali kana gida kuma kana zaune zaman lafiya da mutanen nan kuma kuna mu'amala ta mutunci da arziki da su, ka fahimce ni, sai wata matsala ta faru da ku, sai ƙarshe Allah ya kawo rabuwa aka rabu. So idan har wannan gidan ya zama akwai sauran soyayya tsakaninka da wannan gidan, so ya kamata idan har mutane suna maka kiranye akan ka zo, ka zo, ka zo, a zo a yi tafiyan nan, a yi kaza, a yi kaza, to ya kamata kai ma a kai sadda za ka yi haƙuri. Ko faɗa ne kake yi ka ga ka taƙa da mutum, mutane sun riƙe ka suna yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, to ka yi haƙurin. Yau da idan ka matsa sai ka zo ka yi faɗa ma baka ci riba komai ba.
A rayuwarka ta waƙa wani ƙalubale ka fuskanta?
Duk wani mutum da yake yin wani abu ko ba waƙa ba sai ya fuskanci ƙalubale a gurin jama'a. Saboda abin da zaka ɗauka yanzu a hannunka zai kasance akwai wani wanda irin wannan abin yake so, wani ma wanda ya fi shi yake so, to amma ƙila bai samu wanda ya kai wanda ka ɗauka ba. So dole zaka samu ƙalubale ta hanyar mutane kala daban-daban.
Wani ma baka san ka yi mashi laifi ba, amma kuma sai ka ga yana ƙin ka. Kuma kai in aka tsaya tsakanin shi da Allah, kai da shi ma aka ce mai kayo mai nema kawa ne, zai ce bai ma san abin da kai mashi ba, shi ma baya da amsa wannan abu.
To da nasarori ka cimma?
Alhamdulillah, na cimma nasarori da yawa. Na farko, duniya ta sani. Abubuwa da yawa idan na zo nema, kafin ma in ce zan yi da kaina, sai ka ga a cikin sanayyar da na samu ta wannan harkar ta waƙa da nake yi, na samu alfarma. So na samu alfarma daban-daban ta hanyar waƙa. Sannan kuma na samu nasarori na sanayya. Sannan alhamdulillah na samu rufin asiri, ina godiya da Allah.
Yanzu wane buri kake son cimma a rayuwarka?
Caɓɗi. Gaskiya ina da buri da yawa waɗanda nake so in cimma. Amma dai manyan-manyan burin da suke a cikin zuciyata waɗanda nake so in cimmawa shine, na farko ya kasance na samu damar da zan mai da harkar waƙa fuskar da mutane za su daina kallonta a matsayin harkar da ba sana'a ce ba. Mutane su ringa mutunta abin kamar yadda ake mutunta dukkan sauran wasu mutanen da suke yin kasuwanci kala daban-daban. Masu sai da mota ne, masu sai da babura, masu kasuwancin tireda, duk mutane suna mutunta waɗannan mutanen. But amma idan aka zo kan maganar mu mawaƙa, sai ka ga kamar ana nema a yi mana wata shaida wadda idan ka zo kai ka shiga cikin al'amarin za ka ga ba haka yake ba. Duk wata harka da ka gani akwai ɓata gari a cikinta. So ita ma harkar waƙa haka take, akwai mutanen kirki a cikinta, akwai ɓata gari a cikinta. So idan Allah ya bani dama, zan taimaki na ƙasa, sannan kuma zan taimaki waɗanda aka yi da su daga baya aka zo aka zubar da su. Ina da wannan burin a cikin zuciyata.
Yanzu wace gudunmawa kake sa rai za ka ba wa ita tafiyar ku ta Kwankwasiyya?
Wallahi ban san iyakarta ba. Tana da yawa. Ban san iyakarta ba. Kwankwaso dai mai gidana ne wanda zan iya ce maka duk Najeriya duk wanda ya san ni ya san ni ne da shi. Duk wata waƙa tawa da zaka kawo wadda zaka ce wannan waƙa ta maka daɗi, mafi akasari waƙoƙin da na ma Kwankwaso ne. To ni abin da ma nake tunani ne a cikin zuciyata yanzu haka, ji nake kamar ban taɓa mai waƙa ba, saboda kawai abubuwan da ni na ƙudurta a cikin zuciyata, saboda na fahimci akwai tafiya insha Allahu zuwa gaba, ga wannan takara ta shugaban ƙasa, sannan kuma ga kuma wannan gwamnati da Allah ya bayar yanzu a jihar Kano.
A ƙarshe, wane albishir za ka yi wa masoyanka?
Albishir ɗin da zan masoyana shine kullum su kasa kunne, akwai sababbin waƙoƙi insha Allahu waɗanda za su ji daga gare ni.